Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Ma sauraro, barkanmu da warhaka, har yanzu muna cikin littafin Mizanin Hankali. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda muka ce Barista Sunusi ya miƙe da far'a da annashuwa haɗi da nishaɗi, inda yake cewa alamu sun nuna ƙarara zargin da ake wa Nazifa gaskiya ne, ita ce ta aikata dukkan waɗannan kisan kan. Don haka ina roƙon kotu da ta hanzarta yanke mata hukunci daidai da abin da ta aikata, kamar dai yadda kotun baya ta yi. Na gode. Ya koma ya zauna yana kallon yadda fuskar Barista Hawwa'u ta cika da baƙin ciki da takaici. Justice Lirwan Jibril ya fara magana yana rubutu. Za mu dakatar da sauraron wannan ƙarar har zuwa ranar Alhamis, 5 ga watan Agusta. Kafin zuwan lokacin muna buƙatar hujjoji da shaidu ƙwarara wanda kowa zai kare kansa da su. Da haka kotu ta tashi ba a ƙara sauraron wata ƙarar ba. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. Bayan sati 3, Barista Hawwa'u ta kai wa Nazifa ziyara a gidan yari. Ta ƙara ramewa sosai fiye da kowane lokaci. Ganin Barista Hawwa'u ya sa idonta ya fidda hawaye. Daga nan kuma sai kuka tare da tari. Ta yi ta yi kamar ranta zai fita, sai daga ƙarshe ya lafa mata. To a lokacin ne Barista Hawwa'u ta shiga bata haƙuri, tare da jaddada mata wata rana sai labari. Nan gaba kaɗan idan kin yi haƙuri, za ki ga kamar baki taɓa shiga irin wannan yanayi ba na ƙuncin rayuwa da raɗaɗin zuciya. Ki tuna, musulmi baya zama muminin ƙwarai, sai Allah ya jarraba imaninsa, kuma kowane mutum akwai irin jarrabawar da Allah ke yi masa. Don haka ki rungumi wannan ƙaddarar da hannu biyu, ki ci gaba da addu'a da neman tsari daga masifo. Nazifa ta share hawaye ta ce, "Na gode barista, hakika na ji daɗin wannan tunatarwar taki. Addu'a kuwa kullum cikinta nake, ba dare ba rana. Duk lokacin da na samu sarari, ina yin ƙiyamun laili. Kin ga jiya bayan na idar da sallah da na kwanta bacci, na yi wani mafarki da ya ɗaure min kai." Ta yi shiru tana sake tuno mafarkin, zuwa can ta nisa ta ce, "Mafarkin da na yi, wai Razika da Hajiyata ba su mutu ba. To amma a mafarkin an nuna min ni da Razika ba abokan gaba ba ne, ‘yan uwan juna ne. Sun nuna matuƙar damuwarsu a dalilin shiga ta wannan hali. Daga ƙarshe suka shiga suka fita, har sai da suka ga na fita daga kotu, sannan suka gudu suka bar ni. Ina kan kiran sunayensu ne gandarobar can ta zo ta shiga tsula min bulala. Kai, waccan matar ba ta da imani. Hankalina bai gama tashi ba sai ɗazu da sajan ya shigo wajena, ita ma ta zo tana faɗa masa, tabbas ni ce na kashe Hajiya Laila da Razika, tunda kullum sai na yi mafarkinsu. In yi ta kiran sunayensu ina roƙon su gafara." Hawaye ya zubo mata lokacin da ta ƙarashe maganar. Barista Hawa'u ta fiddo da tishu ta miƙa mata ta goge fuskarta, sannan ta ci gaba da faɗin. "Nazifa, ki yi hamdala ga Allah. Ina ganin akwai ƙamshin gaskiya a mafarkinki." Ta yi saurin kallonta. "Kamar yaya barista? Kina nufin ni ce na kashe su?" "A'a, nufina shine Razika ‘'yar uwarki ce ta jini da tsoka. Amma kada ki nemi ƙarin bayani a yanzu, sai nan gaba idan na yi bincike mai zurfi. Maganar kuɓuta kuwa, ki sa wa zuciyarki kin kuɓuta kin gama, domin na fara gano inda bakin zaren yake." Bakin Nazifa yana rawa ta ce, "To ɗan tsegunta min mana inji." Kafin Barista Hawwa'u ta yi magana, Kaisar ya iso riƙe da hannun ɗansa Affan. Suka yi musayar kallo shi da barista. Kaisar ya ce, "Ga ɗanki na kawo ya ganki, kada a sake ƙulla min sharrin raba hanta da jini." Barista Hawwa'u ta shafa kansa ta ce, "Kai ne wa?" Yaro ya ce, "Ni ne Affan. Me yasa kika kulle min momi na?" Tambayar ta bata dariya, ta shafa kuncinsa ta ce, "Kai haƙuri Affan, ba ni na kulle ta ba. Da ina da hali kuwa yanzu da na fito da ita kun koma gida tare. Amma na yi maka alƙawari, insha Allahu sai na tona asirin maƙiya, sai na fallasa su. Su ma sai sun zo nan gidan yari da yardar Allah. Kana ji na ko Affan?" Ta ƙarashe maganar tana satar kallon Kaisar. Da alama shi take nufi babban maƙiyin. Affan ya gyaɗa kai cike da murna ya ce, "To yaushe za ki fito da ita? Jiya?" Wai yana nufin gobe. Yaro kenan. Barista Hawwa'u ta rasa abin da za ta ce masa. Maimakon amsar da za ta bashi, sai ta fiddo da biskit ta bashi, ya karɓa tare da faɗin nagode. A nan ta kashe bakin surutu, ta kalli ɓangaren Kaisar sosai, ta ga ita yake harara, ta maida masa raddi, sannan ta dubi Nazifa ta ce, "Zan wuce, amma dan Allah ki kwantar da hankalinki, insha Allahu sai mun gagar kundila." Ta wuce ta bar Kaisar a tsaye maimakon ya ƙaraso, a'a, Sai ya ja da baya ya bar Affan da mominsa suna hira, wanda yawancin hirar Affan ne ke mata shirme. Momi, kin gani ko babana kullum sai yayi kuka, ke ma kina yin kuka a nan? To yaushe za ki zo ki bawa baba haƙuri ya daina kukan? Ƙwalla suka cika mata ido, ta yi dabarar sharewa ba tare da ya gani ba ta ce, "Kai ta addu'a, Allah ya sa a fidda ni daga gidan nan." Momi, ya ake yin addu'ar? Ban iya ba. Ta yi satar kallon Kaisar, ta ga su yake kallo, shi yasa ta juya masa baya. Ta ci gaba da magana da ɗanta, ta ce, "Kana yin sallah kuwa?" "A'a, ba na yi." "Me yasa ba ka yi?" "Ai ban iya ba." "Yaushe za ki zo ki koya min?" Takiran ta yi mummunan ɓaci, tana sane da halayen Kaisar na ko in kula game da tarbiyyar yaronsu da yake nunawa. Domin a lokacin da take gidansa, duk ita ce take koya wa ɗanta wasu abubuwan wanda dama ta san aikinta ne koya wa yaronta tarbiyya. To amma yanzu kuma da bata nan fa, me yasa babansa ba zai jagorance ta ba? Hakan ya nuna har yanzu ba ƙaunarta yake ba. Akwai sauran burbushin ƙiyayyarta a ransa. A daidai wannan lokacin Kaisar ya matso gare su yana faɗin, "Ba ni ɗana mu tafi." Ta turo masa shi ba tare da ta ce uffan ba. Kaisar ya ce, "Wannan shine ganinki da shi na ƙarshe, domin Saudiya zan kai shi karatu. Kin ga idan Allah ya amshi addu'ar ku, kin kuɓuta ba za ki gan shi ba sai na so. Kuma kada ki sa wa zuciyarki idan kin kuɓuta za mu mai da aurenmu. A'a, ni da ke haihata haihata. Na haramta wa kaina ke kamar yadda kika haramta min zama da Razika." Yasa kai ya fice, shi kuwa yaron yana ta kuka yana kiran mominsa. "Momi, ki fito mu tafi gida." Nazifa ta raɗe tana jin zafin kukan da Affan ke yi a cikin kunnuwanta. Da barista Hauwa'u ta bar gidan yari, kai tsaye gidan Baraka ta nufa, domin zuciyarta ta bata cewa akwai wani muhimmin abu wanda Baraka ke ɓoyewa na game da wannan kes ɗin. Banda haka, bayanin Nas Yohanasu ya sake bata ƙwarin gwiwa inda ta ce ta ji ana ƙananan maganganu game da Razika. Ta ga Baraka da Mashiɗa suna musayar yawu, kuma ta ga Baraka na fidda hawaye. Akwai wani abu ɓoyayye wanda su kaɗai suka bar wa kansu sani. Ta je ta tarar da Baraka ba ta nan, amma ba a faɗa mata inda ta je ba. Wataƙila da ta bi ta can. Don haka wata zuciyar ta ce da barista ta je gidan Mashiɗa. Har ta ɗauki hanya sai kuma ta yi fatali da shawarar zuciyar tata. Ita a nata ra'ayin ta fi so ta sake ji daga bakin Baraka. Don alamu sun nuna ita ce ke da masaniyar wani abu game da wannan kes ɗin. Don haka kan dole ta haƙura ta koma gida zaman jiran dawowar Baraka. Kashe gari barista Hauwa'u ta sake komawa gidan Baraka, wai bata dawo ba. A taƙaice dai sai da barista Hauwa'u ta jera kwana 5 tana sintiri a hanya, amma ko sau ɗaya bata yi katarin ganin Baraka ba. Abin duniya fa ya fara yi mata zafi. Ga lokacin shiga kotu yana karatowa. Don haka ta yanke shawarar zuwa gidan Mashiɗa. Har ta doso kusa da Malam Habu mai gadi, sai kuma wata zuciyar ta tambaye ta, "Me zaki ce mata?" Barista Hauwa'u ta yi shiru tana tunanin tambayoyin da za ta yi mata. Ita dai ba ta so ta fara fallasa sabon ƙudurin da ta gano a yanzu, sai ta samu ƙwaƙƙwarar shaidar da ke bayani game da dangantakar Razika da Hajiya Laila. Shin ko Mashiɗa ta san Razika ba ɗiyar mijinta ba ce? Nan fa ta tsaya shawarwari, ta tunkari Mashiɗa da batun ko kuwa a'a. Take wata zuciyar ta bata shawara, don haka ta bi abin da zuciyar ta da ta tsara mata. Ta koma gida ba tare da ta yi hira da ɗaya daga cikin Baraka ko Mashiɗa ba. Gashi babu wata shaida sahihiya da za ta gabatar a kotu, kuma gashi ta dasa wa zuciyarta sam ba za ta kawo wannan sabon ƙuduri a yanzu ba, sai ta gano gaskiyar lamarin. Domin tana hasashen ta hanyar wannan sabon ƙudurin ne za ta gano ainihin mai laifi a tsakanin mutanen da ake zargi, wato Kaisar, Dr. Nawas, ƙila ma har da Uwaisu. Ta yanke hukuncin idan an je kotu za ta roƙi arziki a ɗage sauraron ƙarar zuwa lokaci mai tsawo. Yau ta kama Alhamis 5 ga watan Agusta, wato ranar sake shiga kotu kenan. To sai dai zaman bai yi armashi ba, kasancewar babu wani ci gaba da aka samu a dukkan ɓangarorin biyu. Har yanzu abu ɗaya ake tattaunawa, amma kuma a ɓangaren barista Hauwa'u, ita ta san tana da sabon ƙudurin da za ta gabatar, shaidar da za ta tabbatar da hakan ne ba ta da shi. Haka Justice Lirwan ya ɗaga wannan ƙara zuwa Talata, 9 ga watan 11, da haka kotu ta watse. Bayan wata ɗaya, barista ta dawo bakin aiki daga hutun da ta je. Bata ɓata lokaci ba ta yi ta shige da fice a ɓangaren gidansu Baraka, amma bata samu ganinta ba. Wannan lamari yana bata matuƙar mamaki. Kwatsam har nan da daddare, barista ta riski Baraka da motar ɗaukan kaya, an zo a kwashe mata komutsanta. Haushi ya kashe barista Hauwa'u yayin da zarginta kacokan ta dunkula wa Baraka. Anya Baraka ba ta da hannu wajen wannan al'amari? Duk da yake tana da tabbacin Baraka da Nazifa suna shiri. To amma masu iya magana sun ce, makashinka yana tare da kai. Kuma banda haka, abin da ya raɗa bawa Barista Hauwa'u haushi da ta'ajibi shine yadda ƙememe Baraka ta ƙi yarda ta yi hira da ita. Hasali ma bayan an gama loda kayan nata a mota, da sauri ta shiga ta bar barista a tsaye, har motar ta tashi, ita ma ta shige motar. Nan fa jayayya ta kaure a tsakaninsu, Barista Hauwa'u ta riƙe ta ta mauta ce, ko dai ki tsaya ki saurare ni, ko kuma in bi ki har inda za ki je. Ai kuwa Baraka ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta ce da direban, "Direba, mu tafi ko?" Direba ya tashi mota, sai kamfanin Zangon Aya, wato kusa da Zaria. Nan ne garin su Baraka. To a lokacin ne Baraka ta yi mata kallon arziki, ta shigar da kayanta cikin gida. A wani ɗaki na musamman aka ajiye ta, sannan Baraka ta shigo da ruwa da ɗan farau-farau ta ajiye a gaban barista, ta ce mata, "Ki ci kafin in je in sallami masu mota." Ko kallon abincin barista ba ta yi ba, saboda rayawa a zuciyarta cewa da guba a cikin abincin. Minti 10 tsakani, Baraka ta shigo tana murmushi tare da faɗin, "Na san komai daren daɗewa za ki neme ni." Barista Hawwa'u ta katse ta. "Shin yaya kika yi kika san zan neme ki?" Baraka ta nisa kafin ta ce, "Na san za ki ci karo da wani sha'ani mai ban mamaki, saboda na hango haziƙar mace ce ke. Ita kuwa haziƙar mace ko babu miji ta haihu." Barista Hawwa'u ta yi saurin katse ta. "Ban fahimci wannan karin maganar taki ba." Baraka ta gyara zama ta ce, "Abin da nake nufi shine, ke haziƙa ce mai saurin karantar zuciyar mutum, mai nutsuwa da aiki da hankali, ba mai aiki da agogo ba. Na ji a jikina za ki biyo ni mahaifata domin ina da yaƙinin in dai a can Kaduna ne ba za ki taɓa ganina ba. Ballantana ki samu sararin yin magana da ni. Ba za ki samu gamsasshen bayanin da kike nema a wurina ba, amma a nan zan fayyace miki komai." Barista ta sake katse ta. "Me yasa to kika bani wahalar ganin ki a can Kaduna? Me yasa ba za ki amsa min tambayoyina gaba ɗaya a can ba?" Baraka ta ce, "Fakona ake yi, kullum cikin matsi da takura nake, har fa gadi na ake yi. Kin ga wannan ciwon kan da nake fama da shi? To wallahi ba banza ba, dan wani malami yayi istihara ya ce, samma aka yi min." Kan Barista Hawwa'u ya daure. "Samma kamar yaya?" "Eh to, ba za ki gane abin da nake nufi ba barista, tunda ku 'yan boko ne kuma 'yan zamani, ba kwa hulɗa da maganin gida, sai dai ku je asibiti. A gaskiya an turo min wannan ciwon kan ne kawai don a birkita min kwanya a duk lokacin da aka buƙaci wannan bayanin daga wurina." Barista Hawwa'u tana girgiza kai ta ce, "Haba Baraka, kada ki yarda da haka, ki amince da dukkan abin da ya same ki daga Allah ne." Baraka ta ce, "Na yi miki ƙarya kenan ko? Baki yarda da sammu ba ne? Ban ƙaryata ki ba, amma ki sa wa zuciyarki dukkan abin da ya same ki daga Allah ne. Babu wani bil'adama da zai iya yi miki wani abu ya yi tasiri ba tare da yardar Allah ba. To yanzu dai mu bar wannan batun. Mu dawo ainihin gundarin makasudin biyo ki nan garin. Shin wa kike zargi da hasashen ya zuba wa Nazifa guba a cikin abinci?" Barka ta yi saurin faɗin, "Allah ne kaɗai masani. Wallahi ban san wanda ya zuba mata guba ba. Ni har yanzu zatona yana nan a gurin ita Nazifa." Barista ta dakatar da ita. "An faɗa min a ranar zaman makokin Hajiya Laila wasu tsirarin mutane sun yi ta ƙananan maganganu game da ita Razika. Sannan kuma an ce an ganki kuna cacar baki da Mashiɗa, kuma an ganki kina zubar da hawaye. Shin menene dalili?" Baraka ta gyara murya ta ce, "A ranar da 'yan sanda suka zo bincike, ko in ce bayan sun gama bincike, an ce duk mafita za a kulle gidan. Kuma an ce mu kwashe duk wani abu mallakinmu. Ni dama ba ni da wasu kaya masu yawa a gidan. Akwatin kayana ne kawai. To sai na ga Mashiɗa aiki ya yi mata yawa. Ga ƙunar da ta yi a hannu yana fidda ruwa. Ga waɗannan rashe-rashen da aka yi mata. To shi ne na je ina taya ta kwashe kaya. Na buɗe wani tsohon akwatin ƙarfe kenan zan duba takardun Razika. A nan na ci karo da wata ambulan an buɗe bakinta. Abin da ya ɗauki hankalina shine ganin an rubuta daga Baba Yusi zuwa ga ɗiyar Hajiya Laila. Da manyan baƙi aka yi rubutun. Nan take zuciyata ta bani takardar Nazifa ce. Don haka na ajiye ta a gefe da niyyar idan mun gama kwashe kaya in nuna wa Mashiɗa. To ni dai har muka gama kwasar kayan zuwa gidansu da yake kusa da gidan Hajiya Laila, ban sake ganin takardar ba, ban kuma tambayi kowa ba. Sai kashe gari na tambayi Mashiɗa maganar takardar da za a bawa Nazifa. Shi kenan fa ta rufe ni da tsiya da masifa. Inda ta shiga ba nan take fita ba, ta hauce min ni munafuka ce, da ni aka haɗa baki aka kashe musu ɗiya. Tun da dai da ni aka je kasuwa yin siyayya, har tana faɗin, wa ma ya sani ƙila ni ce na fakaici idan Nazifa na zuba mata gubar. Waɗannan kalamai nata su ne suka saka ni zubar da hawaye. Jin zafin abin da ta ce min, yasa na ce da ita, ai na san abin da yake cikin takardar domin na karanta. Barista ta yi mata birki.
To da gaske kin karanta takardar ne? Dan Allah menene ta ƙunsa? Baraka ta ce, ban karanta ba, na dai faɗa mata ne dan na ga ta ji haushi sosai da na yi mata maganar takardar. To amma wallahi ban ga ainihin abin da ke rubuce ba, abin da kawai na sa wa zuciyata shine takarda ce Baba Yusuf ya rubuta a bawa Nazifa tunda ita ce diyar Hajiya Laila. Kin ga kuwa ba ta da wata ɗiya da ta wuce Nazifa. Barista Hawwa'u ta daskare a zaune sannan ta nisa ta ce, me yasa Mashida ta ƙi yarda a bawa Nazifa takardar idan har da gaske nata ne? Ina ganin baya rasa nasaba da irin matsanancin jin haushin Nazifa da take yi. Barista ta katse ta, kin ce ana miki barazana da baki tsoro, kuma kin ce ciwon kanki sammu ne. Shin wane ne yake da alhakin faruwar hakan? Baraka ta ce, Allah ne sanadi, da yardarsa komai yake wanzuwa. Malam bai gaya min ba, ya dai ce in yi hijira daga Kaduna in dawo garinmu. Hakan shine makarin maganin. Allah cikin ikonsa ina baro Kaduna bayan kwanaki 2 na je ni garau, shi yasa na biyo dare na zo na kwashe kayana. Babu wanda zai je balle ya gani. Barista Hawwa'u da gangan ta yi mata tambayar. To amma hakan ya sa ta tabbatarwa da kanta Baraka ba jahila ba ce tunda tana da ilimi kuma tana aiki da shi. Baraka ta ci gaba da faɗin, wannan shine dalilin da yasa na ki baki cikakken bayani kuma na ki sauraron ki a can. Ki yi haƙuri ba da wata manufa na yi ba. Barista Hawwa'u ta yi ajiyar zuciya, babu komai Baraka, amma ina so ki min wani taimako guda ɗaya. Don girman Allah, ki dubi halin da Nazifa ke ciki, sannan ki miƙa lamarin ki kacokan ga Allah. Ki riƙe a zuciyarki babu abin da zai same ki sai da izinin Allahu. Ina so idan za a sake shiga kotu, ki zo ki ba da shaida, ko in ce ki zo kotu, akwai tambayoyin da nake so ki amsa min a can. Idan an tambaye ki, to idan kin sani ki faɗa, idan baki sani ba, ki ce baki sani ba. Babu ragi kuma babu ƙari, ni da kaina zan zo in ɗauke ki da daddare, ana gobe za a shiga kotu, sai ki kwana a ɗakina. Baraka ta ɗan yi jim ta faɗa a ranta, dole ne in je, don kada ta yi zargin akwai hannuna a cikin wannan ta'addanci. Barista, na yi miki alkawarin zuwa, amma kada ki faɗa wa kowa ga inda nake, kuma kada ki faɗa wa kowa kin yi hira da ni. Barista ta ce, babu mai ji insha Allahu. A wannan dare barista Hawwa'u ta so ta dawo gida, amma Baraka da mutanen gidan suka hana ta, kan dole ta kwana. Gari yana wayewa ta dawo Kaduna. Ko karyawa bata yi ba ta isa gidan Mashiɗa, don dama ta kwana da shirin daka mata sammako ne. Karfe 8 daidai barista ta faka motar ta a harabar gidan Mashiɗa. Ko da ta wuce ta ƙofar gidan Hajiya Laila, Malam Habu bai fito ba. A nan cikin motar ta fara addu'ar samun karɓuwa. Ko da yake barista Mustaqim ya ba ta labarin hirar dai da ita. Hakika ta ba shi haɗin kai. To ita ma barista Hawwa'u ta ji a jikinta, za ta ba ta haɗin kan ita ma. Bayanan da Mashiɗa ta yi wa barista Mustaqim ya sa barista Hawwa'u a farkon fara bincikenta sam ba ta yi tunanin sake tuntuɓar ta ba. To amma abin tambaya a nan shine, ita za ta iya samun cikakken bayani game da wannan sabon ƙuduri? Ba ta samo amsar ba, ta fito daga cikin mota ta shiga cikin gidan haɗi da doka sallama. Mage ta gani a bakin ƙofa, yana ganinta ya koma ciki da sauri. Ita kuwa Mashiɗa fitowa ta yi, bakinta cike da kumfar man goge baki, alamun yanzu take yin brush. Mashiɗa ta yi saurin zubar da kumfar ta ce, maraba da baƙuwar safe, sannu da zuwa, lallai kin taki sa'a don yanzu nan nake shirin zuwa asibiti. Shiga cikin ɗaki ki zauna, ina zuwa. Barista Hawwa'u ta shiga ta zauna kamar yadda aka umarce ta. A kusa da kujerar da ta zauna kwandon kayan shayi ne. Mashiɗa ta shigo da fara'a tana faɗin, in yi miki ta turawa, serve yourself. Ta miƙo mata flas na ruwan zafi. Barista Hawwa'u ta girgiza kai. A'a, ba zan sha ba. Ai kuwa kamar kin sha, in ji Mashiɗa. Ta ci gaba da faɗin, ko kina jin kunya ne dan na ce ki haɗa da kanki? To bari in haɗa miki da kaina. Kwarjininta gami da fara'arta da haba-habar da ta yi mata, ya sa barista Hawwa'u ta ji tana son sha, dama fa ba ta yi kalaci ba. Don haka Mashiɗa tana miƙo mata ba ta yi gardama ba ta karɓa, ta fara sha suna gaisawa. Yaya jiki? Mashiɗa ta ce da sauƙi, ko da yake ai ba zazzaɓi ba ne, ƙonewa na yi a hannu. Gashi ya zamar min ɗan zani, kin gan shi nan ya zama miki ruwa yake ta yi tare da fitar da maiƙo. Duk kusan kwana 2 sai na je asibiti an wanke an yi min dressing, amma kullum ƙara ruruwa yake yi. Bayan sun ɗan yi shiru, barista Hawwa'u ta faɗaɗa murmushinta. Kin san dalilin zuwa na nan Mashiɗa? Ita ma Mashiɗar murmushi ta yi. Yaya zan yi in sani tunda ba Allah Misir nake ba? Barista ta ce, na san kin san barista Mustaqim ko? Eh, ƙwarai kuwa, na san shi farin sani kuwa. Ko ba lauyan da yake tsayawa Nazifa ba? Ai ma ya zo ya yi hira da ni.
Barista Hawwa'u ta yi mata birki. To ni ma zuwa na yi in ji gaskiyar wani sabon ƙuduri. Ta fiddo da ID card ɗinta ta nuna mata. Cikin ɓacin rai Mashiɗa take faɗin, me kike nufi da kin zo jin ƙarin bayani kan sabon wani ƙuduri? To ni babu wani sabon ƙuduri da na sani. Face a je kawai a zartarwa da Nazifa hukuncin da ya kamata. Fakat, ni na ga kuna wani ƙumbiya-ƙumbiya ne, ba kwa son gaskiya. To ni kuma gaskiya nake so, don ina tare da masu gaskiyar. Na fi ku sanin halayen Nazifa. Tun bata kai munzalin mallakar hankalinta ba, har ta mallaka. Kuma banda abunku, menene kuke ta wahalshe da kai da kuma wahalshe da shari'a? Ita fa mai laifin nan da bakinta ta amsa ta yi kisan kan. Don haka, ba za ku auna batun a mizanin hankali ba? Don me ba za ku bari a zartar mata da hukunci ba? Kai, Allah wadan hukuma. Barista Hauwa'u ta ce ba amin ba a cikin ranta, amma a fili cewa ta yi. Yanzu ta Nazifa ta ƙare, ni ba ma akan batunta na zo gare ki ba, illa akan son sanin wasu ɗabi'u na Raziƙa, wanda na san ke matar babanta ce, ke kaɗai ce za ki iya ba da wata sahihiyar shaida a kanta. Mashiɗa ta kurɓi ruwan shayi ta ce, ɗabi'un Raziƙa duk na riga na yi wa barista Mustaƙin bayaninsu. Kai duk wani bayani game da mutuwarta na yi wa abokin aikinki. Idan kuwa baki yarda ba, to zan iya yin rantsuwa a kotu cewa abin da na faɗi game da Raziƙa gaskiya ne, kuma iyakacin abin da na sani kenan. Barista Hauwa'u ta yi shiru tana tunanin ta inda za ta ɓullo mata, don ta san tana da jan aiki sosai kafin ta shawo kanta, domin ta lura a tsaye take ƙyam da digadiganta babu tsoro a tare da ita. Barista ta ci gaba da nazartarta, sannan ta ce, ina ga Mashiɗa kin yi min muguwar fahimta, ni ban ce kin ɓoye wani abu game da wannan kes ɗin ba. To gaskiyar wani sabon ƙuduri kike so in faɗa miki, in ji Mashiɗa. Barista Hauwa'u ta gyara zamanta a daidai lokacin da Mr. Cat ya haye wa Mashiɗa cinya. Barista ta ci gaba da cewa, tambayar ki na yi game da gaskiyar rayuwar Raziƙa, ba ainihin wanda ya kashe ta ba, domin tuntuni muka gano wanda ya yi aika-aikan. Yauwa yanzu na ji batu, in ji Mashiɗa ta ci gaba da faɗin. Idan na fahimce ki, sabon ƙudurin da kike son sani bai danganci kisan da aka yi wa Raziƙa ba ko? Barista ta ce, eh a'a, ko in ce kusan hakan. Domin na hango akwai wani abu mai matuƙar muhimmanci game da Raziƙa wanda baki faɗa ba, wanda ban faɗa ba kamar yaya. Ki yi min ƙarin haske. Dukkaninsu suka yi shiru na wani lokaci, zuwa can Mashiɗa ta yi tsaki. Wai menene na bin diddigi da bin ƙwaƙwafi? Bayan duk sun mutu? Wannan fa shine Bahaushe ke faɗin bita da ƙulli dukan kabarin kishiya. Shin ina ruwanki da son wacece Raziƙa? Mashiɗa ta ɗaga murya. Ni fa ban gane abin da kike nufi ba. Ban gane ainihin abin da kike buƙatar sani a wurina ba. Don Allah, a bar wannan zance haka. Ta ɗan tausasa muryarta. Abin da za mu yi kawai shine mu bi su da addu'a. Barista Hawwa'u ta lura da cewa duk wata ƙumbiya-ƙumbiya da noƙe-noƙe ba za su kai ta gaci ba. Shi yasa ta yi shahadar bayyana mata ainihin abin da ta binciko. Ta buɗe fayil ta ɗauko wata tsohuwar takarda ta fara karantawa a fili kamar haka. Takardar yarjejeniya, ni Hajiya Laila, na yarda na amince Razika ta zama ƙarƙashin kulawar Baba Yusi. Na yarda ka riƙe ta a matsayin kai ne ubanta mahaifi, amma dukkan ɗawainiyarta ni ce zan yi mata, tunda ni ce mahaifiyarta. Duk matar da ka aura, kada ka faɗa mata ba kai ne mahaifin Razika ba. Ka rufa min wannan asirin, don ba na so Alhaji Jibo ya ji. Na yi maka alƙawarin kafin in koma ga Allah, zan mallaka wa Razika rabin dukiyata. Kai kuma zan mallaka maka abin da baka yi zato ba. Ga saka hannun Hajiya Laila ga na Baba Yusi, Mashiɗa ta fara tsima. Ke barista, a ina kika samo wannan koɗaɗɗiyar takardar? Ta karɓa tana sake dubawa. To mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ku biyo mu a shiri na gaba.